A'a, haba haba. Tsaya mana mai gadi, wani irin ka ce ya shigo? Kamata yi ka fara zuwa ka ga wane ne, ka tabbatar da wane ne kafin ka ce ya shigo. In aka shigo mana da mahaukaci fa?
Mahaukaci? Ta za a shigo da mahaukaci? In ma mahaukacin ne ya zai da mu? Ga ni ga ki ga kuma shi. Eh, shi ya buƙaci haka. Shi ya ce na killace shi a inda babu wanda zai yadda ma yana wajen. Shi kaɗai ya ƙaraci kukan shi.
Ridwan ɗin?
Don ba zan manta ba yadda ya zo mana gidan nan kwatsam. Lokacin akwai mai gadi.
Kamar ya ta giya Alaji.
Ridwan? Aliya, wannan takardar ne.
Ka karanta mana, takardar 'yar uwarka ce da ta zo.
Ta tafi kenan. To menene amfanin wasiƙar?
Amfaninta na ciki, tunda 'yar uwarka ce ta jini. Ka karanta mana a fili kowa ya ji.
Aliya, ba lokacin halinku ba ne na mata yanzu. Ana fa cikin wani hali ne na rayuwa da mutuwa. Ba magana kishi ba.
Saboda ka san maganar kishi za ta shigo ciki? To kar ka manta, ana kukan mutuwa, ana biki a inda ya kamata. Amma wannan ba akan kishi ba ne, ka karanta a fili kowa ya ji. Ka karanta na ce.
To ka karanta mana me a takardar?
Na san a yanzu kuna karanta saƙona cikin tashin hankali da damuwa. Kuna ɗanɗanar baƙin cikin da na taɓa ɗanɗana a dalilin Ridwan. Ina taya ku baƙin ciki saboda na san yadda ɗanɗanon baƙin ciki yake. Sai dai ba ni da yadda zan yi ne, dole an rataye tashin hankalinku a kaina. Dole an wakilta ni da na sa ku cikin kuka da rashin walwala. Kuma kada ku sha wahalar nemana domin garinmu da nisa.
Sunan wannan ziyarar tawa, ziyarar biyan bashin rai.
Haƙƙin rai. Na kashe shi ne domin cika burina, domin cika ƙudurina da na ɗauka zan yi a raina. Saboda haka kada ku neme ni da sunan Hanan. Idan kun tashi nema na, ba sunana kenan ba.
Habibullah, wace ce ita wannan?
Ya ce ‘yar uwarsa ce kuma ta jinin jikinsa.
Habibullah, wannan wace ce wanda ni ban san ta ba ƴan uwanmu? Ko kila cikin dangin mahaifiyarka ne? Ko?
Yaya, ka san ban san dangin mahaifiyata ba. Dangin mahaifiyanka kawai na sani, don su ne 'yan uwana.
Ɓangaren ubana muka haɗu da kai. Kaga ma'ana ubanmu ɗaya kenan. Amma ɓangaren mahaifiya kowa da danginsa. Wace ce a cikin danginka na mahaifiya ta zo ta kashe min ɗa?
Ka faɗa masa mana. Ba ka ce min ‘yar uwarka ce ta jini ba? Ka faɗa mishi mana.
Aliya, sanin matsayinta a wajena ba shine matsalar mu ba a yanzu.
Ya ishe ni. Ka faɗa mishi mana. Ka faɗa mishi abin da kake nufi mana a fili.
Idan ka tashi sanar da ni ko wace ce, ka same ni a waje. Bari in ba ku tattauna.
Wace ce wannan ‘yar uwar taka? Ka sa yanzu na fara nazari daban yanzu yanzun nan? Ni shine matsalata. Idan kai ba shine matsalarka ba, to ni shine matsalata. Ka faɗa min wace ce ita.
Aliya, yanzu ba zan shiga tashin hankali ki shiga ba? Ok, so kike ki gaya min yanzu halin da ake ciki na mutuwan da aka yi a gidana ba shi ne ya dame ki ba.
Damuwa ta ce, amma bari ka ji, ko da mutuwa zan yi, ba zan mutu ina nadamar amincewa da mutum maƙaryaci kamar ka ba. So nake na ji, wace ce ita, kuma me yasa ka min ƙarya?
So kike ki san ko wace ce?
Eh.
To ki fara shirya wa zuciyarki jin abin da ya fi ƙarfinta. Yadda idan na faɗa miki ba za ki haukace ba. Tunda ke na lura kishi haukata ki zai yi.
Wace ce na ce maka?
Budurwa ta ce.
Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu ya haifar da sashe. Ba a daina gudu in ba an zo mutuwa ba. Ga dai nasara kuma ta tayar da na zaune.
Daddy, na shirya.
Maimaita abin da ka ce.
Daddy, bai kamata a ce fa ko da yaushe sai na tambaye ka kuɗi ba. An riga an wuce wannan lokacin. Ya kamata kawai a ringa bani abin da nake buƙata, Daddy.
Ni kaina na san lokaci da ya kamata mallaka maka abubuwa da dama. Amma yin haka kuma zai saba dokan aikina na ɗan sanda.
Ha? To Daddy, me yasa zaka ce haka?
Ka san idon mutane yana kanmu, kuma zai zama laifi ne babba a ce ina sane na baka dama kana hallaka manyan kuɗaɗe.
Daddy, wata rana zaka ce na faɗa maka duk tsoron da kake ji a kaina zaka daina shi in Allah ya yarda.
Me yasa ka ce haka?
Zan daina shan wasu duk ƙwayoyin da nake sha kuma zan natsu. Zan zama mutumin kirki wanda insha Allah za ka yi alfahari da ni, Daddy.
Duk da kasancewarka haka ina alfahari da kai. Idan kuma har haka Allah ya kaddara rayuwarka za ta kasance, duk da haka ina alfahari da kai. Ba ni da abin da nake so sama da kai. Idan haka kaddarar rayuwarka ta kasance, bayan da zan yi haka Allah ya tsara. Ga wannan.
Na gode, Daddy.
Allah ya tsare.
Wallahi ban san ta ba.
Kana ganin wannan shine zai bani amsar da zan gamsu cewar zai warware matsalar ke tattare da wannan gidan naka? Wace ce ita da kuka shirya wannan wasan kwaikwayon aka ce ita ta kashe mun ɗa ba kai ba?
Ba ni da wata hujja, ba ni da wani dalili. Na san ba ni da wani shaida da zai iya fitar da ni in ba shaida Allah ba.
Wannan ba hujja ba ne. Mu jami'an tsaro ba ma yarda da wannan. Domin Allah shaidar kowa ne.
Yaya, kana nufin zan iya kashe Ridwan da hannuna? Zan kashe Ridwan amma zan ajiye shi a gidana tsawon wata 3?
Za ka iya. Za ka iya kashe shi ko don ka kuntata mu. Za ka iya kashe shi ko don cimma wani buri naka.
Me riba ta na yin hakan? Me dalili na da zan aikata irin wannan abun? Haba yaya, na sani zuciyarka, na sani wani ɓangare na zuciyarka ya ƙi amincewa da cewa ni na kashe Ridwan.
Ka sani cewa gidan nan cike yake da jami'an tsaro, amma na ƙi ba su dama. Har yanzu ina kwankwanto. Ba za ka iya kashe mun ɗa ba. Amma na baka benefit of doubt. A yi bincike, a gano wa kashe mun ɗana.
Habibullah, wai wace ce wannan a cikin 'yan uwan naka?
Ita ce matsalarki?
Eh, ita ce matsalata.
‘Yan uwata ce.
Wace ce wannan matar da ka kawo min ita?
Wai ke me yasa ko so ɗaya ba za ki bani mamaki ba ne? Ki abin da ya kamata.
Tambayar ka nake, ka faɗa min wace ce matar nan da ka kawo min gida?
Na ce miki ‘yan uwata ce, sau dubu nawa kike so in nanata miki?
Me yasa ka kasa faɗar haka a gaban Yayi Hashim?
Yanzu na yi miki alƙawarin sanar da ki. Tashi ki je ki shirya, ki zo mu yi magana.
Tun da nake ban taɓa shiga tashin hankali a dalilin in san wace ce wannan matar ba. Dare ya yi min tsawo, na kasa bacci saboda kawai ina son in san wace ce wannan matar.
Wato ita dai babban matsalar ta shine kishi, ba kisan da aka yi ba. Wace ce Hanan? Me yasa ta kashe Ridwan? A ina zan ganta?
Lada ma akwai mutum a cikin ɗakin?
Allah ya sa ba tsorata ki ne da yawa ba.
Na dai so na ji tsoro, sai kuma na tuna ba abin da zai shigo falon.
Kawai dan dai ke jaruma ce, saɓanin sauran mata da ba su da irin wannan jarumtar.
Matan ma fa yanzu sun sauya, suna kawai suka tara. Akwai 'yan gwagwarmaya da suke tallata mana hanyar ƙarfi a midiya.
'Yan gwagwarmaya ko 'yan iska?
Koyon jarumta da rashin tsoro ne, amma a da ni ma matsoraciya ce sosai.
Wani dalilin yana sa a nemi wani dalilin.
Kamar ni kenan, akwai abubuwan da nake yi da dama waɗanda ba tsarin raina ba ne. Tsarin neman haƙƙin kaina ne da kuma wani abu da ba zan iya tsallakewa ba.
Yanzu akwai wani abu da kika yi da ba tsarin ki ba?
Me yasa ka tambaya?
Na san babu horo a rayuwa sama da yin abin da ba tsarin ka ba.
Gaskiya na kwana biyu da wannan tsarin. Yanzu kuma nutsuwata ba za ta dawo daidai ba har sai na ga bayan abin da nake so na ga bayansa.
Bayan me?
Ba komai. Kawai dai ina so in ga duk abin da na tunkara in ga bayansa.
Haka ya kamata a samu mutum. Wannan ya tabbatar min da cewa ke jaruma ce. Wato shine dalilin da yasa take so ta ga ƙarshensa. Shine take fitowa kullum da daddare. Har take ɓoye wuƙa. Ikon Allah ta zo da shi. Wace ce ita?
Ni ma abin da nake so in sani kenan.
Aliya?
Kana nufin ka ce min baka san wace ce ita ba?
Abu a duhu, abu a duhu.
Ina nufin ke ma kina cikin wa'inda ake zargi, Aliya.
Ban gane ina cikin wacce ake zargi ba. Ake zargina ko kuma kake zargina?
Ni ma ɗin ina zargin ki ai.
Ta nan kuma ka ɓullo? Ni ma ina buƙatar in sani saboda laifin da ka aikata min ya fi laifin kisan kan da aka yi.
Lallai ba ki da hankali.
Mahaukaciya ce ni. To, laifin me ne maka da zaka ce a tafi da ni?
Mu je na ce.
Ai mu tafi kawai, Hajiya. Mu je sa. Bismillah. Mu je.
Na sa ka a cikin tashin hankali ko? Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Ridwan ɗin ne dole sai an kashe shi saboda shi ba mutumin ƙwarai ba ne.